Ba zan bar shi ba, kashi na 17. Shashashar yaro, ina gaya miki komai ƙarfin asirin da matsiyaciyar yarinyar nan ta yi masa zai karye, yana shaƙar wannan abin kuma zai koma kanta. A littafi da ya gabata, wato kashi na 16 inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin na 17 ɗin za mu ci gaba da labarin. Malika bata karɓi maganin ba sai yatsu na fuska da ta yi ta ce, ta ya za a yi na bashi abu ya karɓa har ya sha bayan kuma gani gani ya shigo da shi ma ko kallo na baya son yi. Mahaifiyarta ta kwaɓe mata baki ta ce, ki tafi can, ke ce matsiyaciyar ba ita ba. A ce kina mace baki san ta yadda zaki bi ki jawo hankalin mijinki gare ki ba har ki haɗa masa abu ya sha. Tsaki ta yi haɗi da karɓar maganin a hannun Hajiyar Man ta ba wa Malika ta karɓa. Ana sa ki a hanya kina kaucewa kamar baki je zaman aji ba. Ke dai iliminki na banza ne tunda kin kasa kula da mijinki. Malika ta karɓi maganin tana juya shi cike da tunanin yadda za a yi ta shawo kan Man. Wannan a cikin tunanin ne ta yi murmushi haɗi da kallon mahaifiyarta da Hajiyar Man suka ce za su tafi. Nan ta je ta raka su ta dawo sai ɗakinta. Ɓangaren Rayyanar kuwa, bayan ta idar da sallah ne kawai ta je, bata samu babu Hurera ba, sai bayan gida ta je ta same ta ta shimfiɗa taburma a ƙarƙashin bishiyan da ke gurin tana bacci abinta. Dawowanta ta yi ta ɗebi abinci ta je ta zauna tana ci jiki a sanye, tunanin abubuwan da Man yake mata ne take cikin ƙunar rai. Bata ci abincin ba sai kawai ta ajiye ta koma ɗaki ta ɗauko agwalumanta tana son sha ta kasa, kuka take son yi. Tana cikin haka ne ta ji sallamar Inna, ta yi saurin share hawayenta ta tarbe ta tana mata sannu da zuwa. Da haka ta juya ta yi ɗaki. Inna ta ce, zo ‘yar albarka, zo ki ga tsaraban da Nasiru ya kawo mana. Murmushi kawai ta yi tare da faɗin, yaushe ya dawo Inna? Ta ce, tun da safe kina zuwa makaranta ya dawo, shine ya kai ni unguwa. Ya je ya ɗauko ni, yanzu yana waje yana gaisawa da abokinsa. Ta ƙarishe da faɗin haka yayin da ya shigo suka shiga ɗaki. Rayyana ta zauna gefen gado, Inna kuwa ta je ta buɗe wardrobe ta ciro babbar leda ta kai kusa da Rayyana kan gefen gado ta ajiye, sannan ta ciro kayan tana nuna ma Rayyana tana mata bayani. Atamfa ce mai kyau da turare na fesawa da kuma takalmi. Inna na nuna wa Rayyana da kuma lace da turarukan fesawa da kuma waya sabuwa fil a kwalinta. Rayyana ta yi farin ciki har bakinta baya rufuwa. Nasir ya shigo ta masa godiya ta fita ta ba su guri shi da Inna ta je ɗaki sai murna take ta yi waya. Da daddare Malika ta ci kwalliya na fitar rai, ga wani uban kamshin da take yi inda ta sa rigar baccinta. Komai nata ana hangowa. Ta je kicin ta haɗo kofi ta zuba maganin da aka bata a ciki na Desire tablet, sannan ta nufi ɗakin Man ta same shi zaune kan gado yana aiki a laptop ɗin shi. Ta ƙariso gun shi da yanga ta zauna very close to him tare da kwantar da kanta akan kafaɗar shi, ta kai ɗaya hannunta tana shafa bayansa haɗi da ɗaga mishi hannu ta masa sannu da aiki. Bai ce da ita komai ba, bata damu ba, sai kofi ɗin da ta miƙa masa ta ce, my man, your coffee is ready, please ka ajiye aikin nan ka sha ko kaɗan. Ba tare da ta ida bai ce, da wa kika yi ce ki haɗa masa kofi? Ni na ce ki haɗa min kofi? Allah sarki, har sanyi na yayi ƙalau. Wannan kenan. Har yanzu muna cikin littafin Ba zan bar shi ba, kashi na 17. Wannan takaitacce kenan an cikin littafin 'Yar Mutan Gero. Hannu ta kai ta jiyo da fuskan shi gare ta, kamar yadda ta fuska tamkar za ta yi kuka, sannan ta ce, my man, a iya sani na dai ban maka wani laifi ba, amma nake ganin kamar abubuwanka kana hukunta ni ne akan wani laifin da na yi. Please, I'm begging you, kai mini haƙuri da yafiya idan har na maka laifi a rashin sani, zan gyara kuma ba zan ƙara ba, ko ma menene, ka yafe mini don Allah, kar ka ci gaba da hukunta ni, ba zan iya jure fushinka a kaina ba. Ta ƙarishe maganar da cikin hawaye da muryar kuka yayin da Man ke kallonta. Ya tausaya mata, ya kai hannu share mata hawayen da ya zubo a fuskanta tare da lallashinta. Ba kaɗan ba sai a yau kaɗai ya ji tausayinta tunda ta aikata masa laifin. Rungumar ta yana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Sai da suka ɗauki lokaci a haka sannan Malika ta ɗago ta share hawayen fuskar ta ce, na baka kofi ɗin zaka sha? Limshe idon sa haɗi da gyaɗa mata kai, ta yi murmushi tare da kai kofi ɗin bakin shi tana bashi da kanta. A haka ya shanye. Ta ajiye kofi haɗi da rungumar shi kam a jikinta ta ce, I love you, I love you so much, my man, I love you, love you, love you so much.
Cikin wani irin yanayi na shakku yake furta mata "I love you more", shi karan kanshi ba tare da ya tantance hakan ɗin ba. Nan Malika ta ɗago da murmushi a fuskanta, ta haɗa bakin su waje guda, ta fara aika masa da wasu saƙonni yana mata, yayin da 'yar mutan gero ta jawo ni muka yi gefe mu ba su guri. A yanayin da na ji dai kan na san ta samu kanshi, tun da dai ban ji wata hayaniya ta taso tsakanin su ba kamar yadda suke fama da shi. Ban iya haƙuri ba, leƙawa ne na same su, sai na gansu bacci suke rungume da juna bayan sun kai ga buƙatar su. Man ne ya fara tashi ya yaye blanket ɗin nan da suka rufu da shi, ya ji Malika tana riƙe da shi tare da faɗin, "My man, menene haka? Ina zaka je?" A hankali ya duka ya shafi gefen fuskanta ya ce, "Wanka zan yi." "To ni ma zan yi." "To tashi mu je." Babu musu ta yaya blanket ɗin nan shine kaɗai a jikinta, akasinsa da yake sanye da babzansa. Ta je kan cinyarsa ta zauna, ta riƙo hannunsa ta ɗora kan ƙirjinta tana yawo da shi. A hankali ya janye hannunsa ya tashi ya ja ta zuwa ta kwanta a ƙirjinsa tana shafa bayan shi kamar yadda yake mata. Ta daɗe a haka ta kai hannunta gefen wuyan shi tana masa kiss tare da faɗin, "Thank you my man, daren jiya ka faranta min sosai, har ma nake ji kamar ba mu taɓa jin daɗin hakan ba, wadda a daren jiya faranta min da kai ne nake ji kamar mu tabbata a haka. Na gode sosai." Da murmushi ya ɗaura mata kiss gefen wuyanta ya ce, "Me too, thanks." Daga haka ya ja ta suka yi banɗaki, ba su jima ba suka fito, sai da suka kwashe awa ɗaya kafin su fito, inda Malika ta je dressing mirror ta ɗauko man shafawa, ta ja hannun man suka koma gado. Cire tawul ɗin jikinta ta yi, sannan ta kai hannunta ta cire masa tawul ɗin shi. Bai hana ta ba, kallon ta ya ci gaba da yi, inda ta fara shafa masa mai tana shafawa. A haka yake shafa mata tana shafa masa har suka gama shafa wa juna, inda ya tashi ya zuwa shiri, ita kuma ta ɗaura tawul ɗinta ta yi ɗakinta. Ya gama shirinsa tsaf, Malika bata dawo ba, ya je falo ya zauna yana mai juya wani abortion tablet ɗin da ke hannun shi. Yana cikin hakan ne ta fito, ya saurin ɓoye maganin nan, ya tarbe ta da murmushi a fuskan shi. A nan suka yi breakfast. Bayan sun gama ne ya tashi zai tafi, sai kawai wannan abortion tablet ɗin ya faɗi. Malika ta yi saurin cewa, "My man, abinka ya faɗi." Bata ƙarisa faɗa ba ya katse ta da sauri, ya katse ta katse kanta kai da sauri tare da saurin sa ƙafa ta take maganin. Ya juyo tare da faɗin, "Me kika ce?" A dibirbirce ta ce, "Ka je kawai, babu komai." Ya juya cikin shu'umin murmushi, da saninsa dama ya yadda maganin, kuma ya ga lokacin da ta sa ƙafa ta take. Ya yi haka ne domin tabbatar da zarginsa, ya ci gaba da tafiyarsa. Malika na ganin ya fice ta saurin ɗaukar maganin tana kallo cike da mamakin yaya aka yi, me ya kawo shi nan bayan a cikin dustbin ta saka shi, sai gashi ya faɗo daga kan sita wadda bata sani ba. Ta basar ta sauke ajiyar zuciya, a tunaninta man bai gani ba. Shi kuwa yana shiga ɗaki makullinsa ya ɗauka ya fita. Ƙarfe 3 daidai na yammaci, Rayyana tana zaune tana waya ne da maman Saliha a sabuwar wayarta da Nasir ya saya mata. Ya nuna mata yadda ake aiki da ita, inda ya sa mata lambar inna da lambar shi da lambar maman Saliha, wato mahaifiyar shi. Ɗauke da murmushi Rayyana ke waya da maman Saliha har suka gama, inda ta gama wayar ɗin ta wayar kan gefen durowanta. Ta tashi za ta yi banɗaki, sai kawai ta ga Muhammad a tsaye a bakin ƙofar ɗaki. Kawai ta hau ta ɓare baki tana kiran inna. A ruɗe inna ta shigo tana tambayar ta lafiya. Ta nuna mata Muhammad da ke tsaye, ta ce, "Ki ce ya tafi, bana son ganin shi." Ta kalli wadda ke tsaye fiskan nan nashi da mamaki, ma fiskanta da mamaki kai, ta ce, "Wannan ai ba Muhammadu ba ne, Anil ne, yanzu suka shigo shi da Amir." Da mamaki ta ce, "Anil?" Inna ta ce, "Eh mana, abokan haihuwar Muhammadu ne, da safe suka zo shine suka kawo min gaisuwa." A nan Rayyana ta yi ƙasa da kanta ta ce na Anil, "Ka yi haƙuri, ban san ba shi ba ne." A sukuikuce ce, "Babu komai, ni zan baki haƙuri, ni da na shigo miki ɗaki haka kawai, babu komai." Ya fita, inna ta ja hannunta a cewar waita a cewar ta ta zo su gaisa da Amir da ke ɗakin. Bayan ta ja hannunta sun gaisa ne ta kama hanya za ta koma. Anil sai kallonta yake har ta ɓace masa da gani, sannan daga baya kau da fuskarsa haɗi da fita daga wurin ya fidda numfashi. Rayyana na komawa ɗaki sai Safa da Marwa take, idanunta na sake dawo mata da kokonto tsakanin su uku. To a cikin su ukun nan waye kashe mata mahaifinta? Tana cikin tunanin ne kawai ta je Ta buɗe wardrobe, ta ɗauko ajiyarta ne, wato wadda ke cikin biba ledarta, ta fito da ita, wadda tun tana ƙauye ta ciro. Tsadaddan abin hannu ne na maza wadda ta same shi akan kuɗin da aka jefo mata a jikin gawan babbanta a lokacin da aka kaɗe shi. Juya abin hannun take tana tunanin ta ya za a yi ta gane me shi daga cikin su ukun. Gashi dai abin hannun yana da suna a jikin shi, amma sam bata lura ba sai ma juya shi da ta ci gaba da yi. Muhammad ne ya faɗo ɗakin Rayyana, ta yi saurin ɓoye hannunta da abin da ke hannunta a hijabi tare da yin ƙasa da kanta, don ta ɗauka Anil ɗin ne ko Amir, waninsu ne ya shigo. Muhammad ya gane cewa bata fahimci waye shi ba, daman ya san Anil da Amir suna cikin gidan. Kallonta yake, kanta na ƙasa, ya guntun murmushi ya ƙariso gurinta. Ta ɗago fuskanta, sai kawai ta ji ya haɗa bakin shi da nata. A ruɗe ta saurin fisge kanta tana masa kallo da mugun mamaki, shi kuma ya sake shu'umin murmushi tare da faɗin, "Don't be surprised, mijinki ne Muhammad. Wannan alama ce da zan riƙa nuna miki idan na shigo gidan nan saboda ki riƙa fahimtar waye ni a cikin mu ukun nan. I hope kin gane." Ta buɗe baki za ta yi ihu, ya saurin jawo ta ya toshe bakinsa. A wannan karo bata iya ƙwace kanta ba saboda wani irin salo da ya ci gaba da ya mata na daban ne. Har tsayuwar ya nemi ya gagare ta, ƙoƙarin zubewa take binta yayi saboda a haka suka zube inda still bakinsa na nata, ya ƙi ya zare. Can ya zare bakinsa, ta yi saurin matsawa baya haɗi da kallon shi, ta yi saurin kau da fuskanta. Numfashi take saukewa, ta kai hannunta tana share lips ɗinta. Bata ce da shi komai ba sai yunƙurin tashi da take cikin niyyar tashi ne ihu za ta sa masa. Hakan kuwa aka yi, tana tashi tsaye ta buɗe baki ta sa ihu. Ihun bai fita ba saboda sai jin bakinta da ta yi cikin nasa. Ashe yana ankare da ita, kuka take tana dukan shi saboda a wannan karo har da mugunta yake tsotson lips ɗinta. Sai da ya zare bakinsa sannan ya riƙe hannunta da ke faman dukan shi, take dukan shi da su, ya matse ta gam a jikinsa haɗi da kai bakinsa sai kunnenta ya ce, "Duk lokacin da kika yi yunƙurin yi min ihu sai na miki wadda ya fi wannan zafi, don har da jini sai na fitar miki." Kuka Rayyana take, sai gashi ta so ƙwace kanta amma sai ƙara matse ta yake a ƙirjinsa. Gashi tana jin zafin matse ta da yake yi, har ma ta daina yunƙurin ƙwatar kanta sai kuka da take yi. A nan ne ya shiga sassauta mata riƙon da ya mata, ya ɗago da fuska yana kallon ta, hawaye kawai suke wasan tsere a kumatunta. Share mata hawayen ya sai tsinin hanci kawai da yake kallo inda Rayyana ta ƙara fashewa da sabon kuka. Ta ɗauka hakan da ya zai sake haɗa bakinsu ne, bata ji ya haɗa bakinsu ba sai iska da hura mata mai sanyi wadda ke sauka kan lips ɗinta. Limshe idonta ta yi a hankali tana ci gaba da sauraron yadda iskan ke sauka a kan lips ɗin nata. Man da ke hura mata iska a bakin shi ne ya ɗago a hankali yana kallon yadda ta rufe idonta. Ta yi kyau sosai har idanunta, zarazaran gashin idanunta nan sun masa kyau. Ita kuwa Rayyana jin iskan ya daina sauka ne yasa ta buɗe idonta a hankali ta ware su kan idanun Muhammad, ta kauda fuskanta gefe yayin da ya maida ta kan ƙirjinsa ya kwantar. Yana jin za ta fisge kanta ya saurin cewa, "Ba na son haka, nutsuwarki nake so. Tambayar ki zan yi, in kika gaya min gaskiyar amsar zan bar ki in tafi. Idan kuma kika min ƙarya ko kuma kika mini tsiwon nan da kike yi, to har safiya babu inda zan je." Ba ta ce komai ba, ya ci gaba da cewa, "Ina son ki gaya min dalilin da yasa kika sa wa Malika magani cikin abinci." Ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi cike da niyyar masa tsiwa, ya girgiza kansa a hankali alamar kar ta masa. Ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Ni babu abin da na sa mata cikin abinci. Idan har ma ce maka ta yi na sa mata, to wallahi ƙarya ta min, ni ban sa mata komai ba. Idan kin ɓoye min, ba zan ɓoye wa Ubangiji na ba." Kai tsaye ta bashi amsa. Ya ja numfashi ce, "To me yasa kika ce mata za ta gani lokacin da zaki je girka mata abinci kika bangaje ta kika wuce?" Cikin nutsuwa ta ce, "Wallahi ni ba abin da na mata, wannan duk tsari ne da shiryawa irin nata. Dama ni babu abin da na ce mata a lokacin da muka haɗu. Haka ni ban ma san na bangaje ta ba, kuma ban ma yi ba." Muhammad da ke kallon ta ya shiru, can ya ce, "To kina son ki koma gidana?" Ta yi saurin girgiza kanta alamar a'a. Kallon tsana kawai ta yi masa, daga bisani ta ce, "Allah ya sauwaƙe, ba zan koma gidanka ba." "To ni kuma ina so ki koma, don haka sai kin koma. Na riga na mai da auren mu tun daga lokacin da na fahimci abin da ake magana wadda nake zargin ki da shi baki aikata ba. Tun daga lokacin da na fahimci ba ke kika sa mata maganin zubar da ciki ba, na mai da ke." Ta ce, "Ka yi a banza, don wallahi ni ba inda zan koma."
Ya ce, "Dolen ki ki koma domin cikina da ke jikinki." Wannan karo fisge kanta ta yi daga jikin shi tare da faɗin, "Ka cire ranka a cikin nan, zubar da shi zan yi. Babu abin da zan yi da ƙaddararren abu a jikina." Ta faɗi haka tare da buɗe wardrobe ɗinta za ta sa hannunta da take faman ɓoyewa abin da ke ciki wadda ba ta so ya gani. Ya fusata jin zancenta, ya kama murfin wardrobe ɗin da ta buɗe ya rufe da ƙarfi. Ta sa wani azababben ihu, dama yatsanta ya haɗa da shi bai sani ba. Kankace mai sai ga su Inna da gudu sun shigo, ita da Anil da Amir har ma da Baba Hurera. Riyanar da ke riƙe da hannunta ne ta tafi da gudu jikin Inna tana da kuka, yayin da Man ya biyo ta a ruɗe zai kama hannun ya gani. A fusace Inna ta buge masa hannu tare da kai masa wani lafiyayye kuma gigitaccen mari wadda ta sai da ya rufe ido. "Idan baka fice daga gidan nan maza maza na daina ganin ka ba kafin na buɗe idona, wallahi za ka haɗu da fushina, mugun fushina." Ba musu Man da ke dafe da kuncinsa ya fice ya bar gidan, yayin da ‘yan uwan shi suka shiga mamaki sosai. Abu ne da basu taɓa gani ba. Da fitarsa Inna ta kai hannu ta riko hannun Rayyana ta duba, yatsan yayi jajirga, alama ya tara jini har ya kwanta a jikin kumba. Da sauri cikin tausayin na ta ce, "Me ya faru?" Rayyana bata ce komai ba sai kuka da take tana yarfe hannu. Nan ta za ta suka yi ɗaki, yayin da Amir da Anil suka bi bayan su. Baba Hurera kuwa kicin ta koma don ƙarisa aiki. Bayan sun shige ɗaki ne ta zaunar da Rayyana gefen gado, ta kalli Amir wadda suka nemi guri suka zauna, ta ce, "Ku duba yatsan mana, idan da maganin da za ku bata ta sha sai ku bata." Anil ya taso ya dubi yatsan da kyau, ya buɗe fridge ɗin da ke wurin, ya ɗauko fresh milk ya bata haɗe da hankicif ta share hawayenta. Kin karɓa ta yi, ta ce, "Na gode." Ta karɓi fresh milk ɗin ta sha. Ya fita a matsayin zai siyo mata magani. Inna ne ta ce, "To ɗan albarka, sai ka dawo." Sannan ta kama yatsar tana dubawa. "Shashashen yaro, wai ma me miki ne a yatsan nan?" "Murfin wardrobe ne na buɗe zan ɗauki abu, shine ya mayar ya rufe da ƙarfi, ya rufe min da yatsa na." Inna ta ce, "Ka ji min macucin yaro, to Allah zai isar miki. Yanzu ma zan kira ubansa Kabiru in sanar masa." Yunkurin aman da Rayyana ta yi ne yasa Inna ta sake wayar ta babu shiri, inda ta kwasa a guji zuwa banɗaki ta fara kwarara amai. Da ƙyar aman nan ya tsaya mata. Inna da ke gefenta tana bata ruwa ta kuskure baki. Ta riko hannunta suka fito, ta je da ita gefen gado ta zaunar da ita tare da faɗin, "Sannu ginji." Gyaɗa mata kai ta tare da faɗin, "Inna, zan sha agwaluma na." Nan ta je ta buɗe firij ta ɗauko mata. Anil ne ya shigo riƙe da ledar magani a hannun shi yana waya. Bayan gama wayar ne ya ba wa Inna magani, ya ce ɗaɗɗaya za ta sha. Ta karɓa ta ce, "To ɗan albarka, sannu kaji." Anil bai ce komai ba sai dubansa da ya kai gun Amir da ke kishingiɗe kan sofa yana aikin faman danna waya, ya ce, "Tashi mu je gida, Abba na son ganin mu." Ba musu Amir ya tashi suka yi wa Inna sallama suka tafi. A lokacin ta karɓi agwaluma a hannun Inna ta ce, "Anya kin ci abinci kuwa, Rayyanar?" "A'a, dama ina so zan sha fura ne." Ta girgiza kai bata ce komai ba, ta je ta ɗebo mata fura inda ta karɓa tare da ajiye agwaluma ta fara sha. Ta shiga shan fura yayin da Inna ta ɓalla mata magungunan da Anil ya bata ta haɗiye da furan da take sha. Lokacin da ta kammala shan fura, Inna ne ta shiga banɗaki domin yin alwala na sallar la'asar, inda ita ma ta tashi ta je ɗaki ta yi kicibis da abin hannun da ta yar, ta yi saurin ɗauka ta je ta ɓoye, ta nufi bathroom domin yin alwala, inda ta fito don yin sallah. Oh, banɗaki aka ce, waje ne wadda ke cikin ɗaki bathroom. To shi kenan. Ƙarfe 5 na yammaci, Mani yana kishingiɗe a gidansa akan resting chair ɗinsa a cikin garden ɗinsa. Idanuwansa a lumshe tamkar mai bacci. Amir ne ya shigo ɗauke da sallama, inda ya nemi guri ya zauna. Man na kallon sa haɗi da buɗe idanuwansa. Amir nazarinsa yake yi gami da yanayin da idanuwansa suka sauya zuwa ja, yanayi ne wanda yake nuna kamar ba shi da lafiya. Ya zauna yana kallon sa ya ce, "Ya aka yi kasan ina nan?" Amir ya ce, "Gateman ne ya sanar da ni, saboda na yi ta kiran wayan phone ɗinka baka yi picking ba." Cikin damuwa ya ɗan jaguntun tsaki ya ce, "Sorry, na bar phone ɗina a mota ne, I'm sorry." Ya ce, "No, but amma me ke faruwa ne har yi tsanani haka tsakaninka da Inna?" Shiru ma ne yana nazari kafin ya fara sanar da Amir abin da ya faru. Ajiyar zuciya Amir ya sauke ya ce, "To menene yasa ka sake ta bayan kana son ta? Tunda ka san zaka iya kana son ta, bai kamata ka sake ta ba. Yanzu gashi ka sake ta ka zo kana bibiyar ta." Man ya ce, "Ina so na maida ta ɗakin ta ne." Amir ya ce, "Akan me zaka maida ta to?" Wato bayan komai ya kammalu ne Sai na fahimci cewa abinda nake zarginta a kai ba ta da hannu a ciki. Malika ce ta aikata haka saboda tana so yarinyar ta bar gidan. Amir ya ce, to ta ya aka yi ka fahimci haka? Ya ce, waya na samu tana yi, sai dai ban san da wa take wayar ba. Sannan kuma na ji abin da take cewa, amma dai da sauran bayanin binciken da nake son na ƙara. Idan na kama Malika red handle, to zan san me zan yi. Abin da na fi so da farko shine ina so in samu na mai da yarinyar saboda cikin da ke jikinta. Na fi so mu yi renon cikin ɗin tare da ni domin nima in ba shi kulawa ta. Amir ya ce, ka je ka ba wa Abba haƙuri mana, in dai hakan ne, ai zai barka ka maida ta. No, Amir, ka san da kamar wuya Abba ya bar ni na maida ta, amma na san tabbas idan har ta amince ta nuna tana so ta dawo, Abba zai bar ta. Amma gashi ita ɗin ma duk binta da nake yi ta nuna min ba ta so. Amir ya ce, to me yasa fushi take da kai akan abin da ka mata ko yaya? Muhammad ya ce, yarinyar dama ba ta so na, ta yi wa Abba biyayya ne ta aure ne. Kaga kuma dole Abba zai ji zafi a ce wadda ba ‘yarsa ba ta masa biyayya, ni da nake ɗansa da ya haifa na kasa masa biyayya. Ka gani, ban san ta yaya za a yi ba, ban san hakan ba. Tunaninsa nake tunani na sake ta kan bana son ta, bai yarda cewa laifi ta yi mini ba har yanzu. Ka gani, dole ba zai amince ba. Amir ya numfasa ya ce, to ka bari ni zan je na masa magana sai na bashi haƙuri. Kai kawai kai ka manta, idan ka je gun Abba za ka ƙara min laifi ne. Abinda nake so da kai, ka tashi ka je gun Inna kafin ta kira Abba, ka sanar da ita cewa na je, ka sanar da shi cewa na je gidan. Wai kafin ta sanarwa Abba na je gidan, ka ba ta haƙuri kar ta kira Abba. Idan ya ji na je gidan, to zai ƙara ganin na masa wani rashin ɗa'a ne. Dama ya hana ni zuwa gidan, amma kuma sai da na je. Amir ya ce, to ai kayi latti, tun kafin mu bar gidan na ji ta ce za ta kira shi ta sanar da shi. No, ba ta kira shi ba, dan dama da ta kira shi dole zai kiran ya min faɗa. Amir ya ce, ina fa za ka sani wayarka tana cikin mota. Mane guntun tsaki ya ce, haka ne, amma dai mu je na ga in bai kiran ba sai ka je ka bata haƙuri. Nan suka fito zuwa parking lot, inda ya nufi mota ya buɗe ya ɗauko wayar shi ya duba miss call ɗin da suke ciki, babu na Abba a ciki. Ya kalli Amir ya ce, bata sanar da shi ba tukun tunda bai kira ni ba. Ok, to bara na je. Nan ya shige motar shi ya tashi ya tafi. Man ko wayarsa sai ta yi ƙara, ya duba ya ga Malika ne. Bai yi mamakin ganin kiranta ba saboda Malika bata san ma yana gidan ba, don lokacin da ya dawo cikin ɓacin rai na marin da Inna ta yi masa ya shigo gidan, gadin ya nufa, wanda a halin yanzu ma ya yi niyyar komawa can ne ya ga kiranta. Da misalin 9:30 na dare, Rayyana tana kwance tana bacci, sai Gamani ya shigo ɗaki. A hankali ya zauna gefen gadon yana kallon fuskarta, ya kai dubansa ga ɗan yatsarta da ya ji mata ciwo. Ya kai hannu ya riƙo yatsar yana dubawa, yana hura mata iska a kan kumbar. Ta firgita a firgice haɗi da ya rufe hannunta tana kallon shi kamar za ta yi kuka. Da sauri ta sauko daga gadon tana ci gaba da kallon shi, yayin da shi ko ya tashi ya je dab da ita ya jawo ta ƙirjinsa yana kallon ƙaramin bakinta da ke ƙoƙarin kai nashi kai. Rayyana ta kau da fuska da sauri ta ce, mm mm ba na so, don Allah ka bari, kar ka min. Bai mata ba sai kumatunta da ya riko yana kallon ta ya ce, kin gane ni kenan. Bata ce masa komai ba sai kallonsa da take shaye da toka tana yunƙurin ta ƙwace tare da cewar, ka yi haƙuri don Allah ka bar ni ko na ma ihu yanzu. Ya riko yatsar ta mai ciwo ya ce, kina ihu zan matse yatsar nan sai ki ihu mai dalili. Bata kula shi ba sai kawai yatsar ta da take kallo tana son fisgewa. Ya matse yatsar za ta sa ihu kenan, ya sa hannu ya rufe bakinta yana mai kallon idonta da suka ciko da ƙwalla ya ce, ki duba kawai ki gani. Zuwa na yana duba ki, amma tsiwar ki ne ta sa na ji miki ciwo. Ya faɗi haka tare da janye hannunsa daga bakinta da ya rufe, sannan ya kai hannunsa kan cikinta ya ɗan shafa. Rayyanar da ke kuka riƙe da yatsarta, ture hannunsa kawai ta yi, ta fisge jikinta daga nashi ta matsa nesa da shi. Ya tafi zai je gurinta. Ta fashe mai da kuka ta ce, idan ka zo zan ma ihu sai dai ka kashe ni. Ya tsaya ta yana kallon ta ya ce, ki haƙuri kin ji baby na, zan duba ki in tafi. Ta maƙale kafaɗa haɗi da ƙara ja da baya. Ya kalle ta ya ce, shikenan zan tafi sai da safe. Nan ya kama hanya ya fice daga ɗakin. Ta bi shi da kallo shaye da toka, ta share hawayen fuskanta sannan ta tashi ta ɗakin Inna, don dama daga Kawai ta kwanta za ta ɗan huta ne bacci ya awon gaba da ita. Washe gari da safe ta fito shirinta na tafiya makaranta, sauri take domin ta soma makara. Inda ta fito bata ga direban ta ya zo ba, sai kawai haɗaɗɗiyar farar mota da ta gani a ƙofar gida. Bata bar ta ga wadda ke cikin motar ba, dube-dube take ta ga wadda ta inda direban ta zai bullo. Man da ke farar mota ya hango yadda ta jima a tsaye tana faman dube-dube, ya san jirar banza take, dan direban nata ya zo ya ce wa direban ya tafi abin shi zai kai ta. Gudun kar ya sa ta ta yi latti ne ya buɗe gaban motan ya fito ya ƙariso gurinta. Kallon shi take, shi ma kallon ta yake, bata gane cewa man bane, haka shi ma bai nuna mata shi bane. Ina kwana da ya mata. Jin ya mata ina kwana ne ta yi ƙasa da kanta haɗe da ya mishi ina kwana, ce lafiya lau, school zaki tafi ne? Ta ce eh. Ce tasi kike nema? Ta ce a'a, me kai ni school ɗin nake jiran ya zo. Agogon hannunsa ya duba ya ce to mu je na sauke ki mana, idan sauri kake ka tafi kawai, zan nemi keke napep. Ya ce no, mu je kawai. Ba musu ta bi shi suka je suka shiga mota. A nan yake tambayan ta sunan makarantar da kuma anguwar da makarantar take. Ta gaya mai, ya ja mota suka tafi. Cikin motar shiru suka yi, babu mai magana har suka je makarantar. Rayyana ta masa godiya ta buɗe gaban mota ta fita. Mami ya hango ta zo da gudu ta rungume Rayyana, inda ta riƙe hannun Mami ɗauke da murmushi ta ja ta suka shige makaranta. A nan ya ja mota ya tafi, wadda bai zarce ko ina ba sai gida. Ɗakinsa ya shiga. Ya samu Malika a kwance kamar yadda ya barta, bacci take. Kayan jikinsa ya cire ya kwanta kan sofa yana tunanin yadda za a bi ya dawo da Rayyanat gidan shi. Ya jima a cikin tunani, wayarsa ta yi ƙara, ya duba ya ga Anil ne mai kiransa, ya ɗaga waya. Bayan gama wayan ne sai ya tashi ya je tashi Malika, wacce ta tashi cikin yanayi na bacci bai ishe ta ba, miƙa take da kallon shi ce ki tashi za ki yi baƙi ƙarfe 12. Ta ce su waye za su zo? Ya yi tsaki ya ce kin ga in za ki tashi ki tashi, dole sai kin san su waye za su zo za ki yi baƙi. Ya yi magana cikin ɗaga murya. Ta ce to me yayi zafi my man daga tambaya? Nan ta sauko daga gado haɗi da zubowa ta riƙo hukumatan shi ta ce waye ɓata min ranka ne da safen nan? Ka ko to koma waye, kai haƙuri ka gaya musu, ka gaya min su zan za su zo, waɗanda za su zo na san yadda zan tarbe su. A hankali zan yi hannun da ta ɗora a kan fuskar shi ya ce Anil ne za su zo tare da matayensu. Murmushi ta ce bara na yi wanka na sa koko ya girka musu kalolin abinci. Bai ce mata komai ba sai kawai komawa da ya kwanta. Ta je ta shige banɗaki. 12 sai ga su Anil sun shigo gidan tare da kyawawan matayensu farare tas da kuma 'ya'yansu. Matan Amir ne janye take da hannun ɗanta kyakkyawa ɗan shekara 3 mai kyau da shi. Matar Anil kuwa mace ce tana riƙe da hannunta 'yar shekara 3 mai kama da ita sak. Man suka tarar a falo wadda ya gaisa da su da farin ciki, sannan ya kira musu Malika ta zo ta tarbe su da murna da farin cikin zuwansu. Bayan sun ci sun sha ne man ya ja yaran nan ya tafi da su shopping complex, sayayya ya musu na kayan tanɗe-tanɗe da wasa. Suka dawo murna suke suna wasa da abinsu da aka sayo musu, yayin da kowa yake riƙe da lollipop ɗinsu suna sha. Iyayensu suna nan a zaune sai hira suke cikin nishaɗi. Ba su bar gidan ba sai ƙarfe 4 suka nufi gidan inna. Suna shiga suka haɗu da Rayyana ta fito lesson teacher ɗinta ya zo za ta fita. Ba yabo ba fallasa suka gaisa da juna. Kallon yaransu take yi da suka yi matuƙar ba ta sha'awa, amma hakan bai sa ta yi kwaɗayin barin cikin da ke jikinta ba. Bayan ta dawo daga lesson ne ta ja yaran suka yi ta wasa har da wasan ɓuya da guje-guje. Inna kuwa tana ɗaki ita da baƙinta. Ƙarfe 9 na dare suka bar gidan. Ta ji kamar yaran kar su tafi don tana son yara sosai, shi yasa duk ta bi duk inda ta haɗu da yara za ta biye musu su yi ta wasa. Washe gari da suka tashi tana jin jikinta ba daɗi, ba ta bar inna ta fahimta ba har ta gama shirin makaranta ta tafi. A can makaranta ciwo ne ya mata but zaman kilas ya gagare ta, sai asibiti ta je ta kwanta. Da aka tashi da ƙyar ta iya kai kanta bakin gate, wadda a maimakon ta ga direban ta sai man da ta gani ya zo zai ja hannunta su tafi, ta yi saurin matsawa baya, inda garin hakan ne ta je za ta faɗi ya tarbo ta da sauri, jikinta da mugun zafi. Da damuwa ya kalle ta ce baki da lafiya ne? Bata bashi amsa ba sai hannunta da ta fisge ta je zuwa sayan agwaluman da ta hango. Yana biye da ita, shi ya biya kuɗin agwaluman, ya karɓi ledan agwalumar saboda ƙin karɓan da ta yi a cewar ta bata son agwaluman tun da shi ya biya kuɗin. Bai damu ba jan hannunta yi saboda ya fahimci sosai take jin jiki wacce babu yadda bata iya za ta iya ba kai. Na ganin ta fisge hannunta ta kasa, haka ya sa ta a mota ya ja ta suka tafi zuwa asibitin shi. Wannan takaitacce kenan.
Duka duka kuma a nan nake so na huta, sai mun haɗu a littafi na gaba wadda shi ma tare suke. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi cikin littafin 'Yar Mutan Gero, Bilin Gero kenan.